Cikakken bayani dangane da saurin inzali. Saurin inzali larura ce ga take faruwa ga kowane mutum a kowane irin shekaru, ba sai tsoho, dattijo ko kuma wani babban mutum ba, a'a, har matasa ma da sabbin balaga, musamman dai tsakanin mutane 'yan shekara 18 zuwa 59 a duniya. Hakan kuma yana faruwa ga mutane masu fama da sanyin gaba, wato rashin miƙewar azzakarinsu, yanda azzakarinsu za ta gagara tashi, ta gagara yin aiki. Kullum za ka same ta a kwance, musamman ɗan shekara 60, 40 ɗin nan, wato za su samu matsalar nan ta yi musu biyu. Ga rashin kuzarin azzakari, ga shi kuma ko ta tashi nan da nan ne za ta kwanta, ba ta iya taɓuka komai, ballantana har ta kawo. Wato dai ba tare da mutum ya so hakan ko ya ƙudurce hakan a ransa ba, kuma ba tare da shi kansa da tare da ita kanta matar sun so hakan ba. A zahiri babu wani tsakanin zahiri babu wani taimako, babu wani abin da namiji zai kai lokacin jima'i kafin ya kawo, sannan kuma za a ce lafiyarsa ƙalau. To lokutan jima'i sun bambanta, amma dai tabbas yana da lalura ya zamto kana inzali tun kafin ma ka shiga mace, kafin ka shigar da azzakarinka cikin mace, ko kuma ka sa nan da minti 1. Bayan ka shigar da azzakarinka ga minti 1, sai wani sai ka ga ya kawo. Abu ne mai wuya bayan ka yi inzali a ce ka iya ci gaba da jima'i ko kuma tattaɓa mace. Zai wuya idan har ka riga da ka kawo. A cikin maza kashi 100 bai wuce kaso 1 ba ne wanda za su iya daga zarar sun kawo za su iya tattaɓa jikin matarsu saboda su ci gaba da jima'in ko tattaɓa mace ta yadda za ta iya jin daɗin jima'in. Ta ji to shi dai tamkar gini ne, kamar wanda gini ya rushe, wanda zai sa abokiyar rayuwarka rashin jin daɗi jikinka ya shirya karɓa, domin ka gaza tun ba a je ko'ina ba, saboda ka gaza, ka riga da ka yi la'asar. Haka nan saurin inzali yake faruwa kafin mutum ya gama ya shigar da azzakarinsa gaban mace. Kansa yana jawo kansa, shi kansa ma yana jawo rashin lafiya ba, yana kawo rashin lafiya, domin inda ake so maniyyin ya je baya zuwa, sai dai ya tsaya a bakin mahaifa, ballantana ya shiga cikin mahaifa, baya shiga. Don haka in ka zubar da maniyyin iya nan lalacewa zai ya zubo waje. Shi ya sa ko a wanda suke yin iya zubar mace maniyyi ya san cikin farjinta, bakin mahaifa za a ga ragowar da bai shiga cikin maniyyi ba, bai shiga cikin mahaifarta ba. Maniyyin nan za ka ga ya riga da ya zubo ya gangaro ƙasa. Wannan matsalar ta saurin inzali, wasu tun farkon fara jima'in su haka suke samun kansu, wasu kuma da ba hakan ba ne sai daga baya suke samun su, musamman mutane masu lalurar ciwon suga. Su hatta miƙewar azzakarin ma yakan zama wahala a gare su. Shi ya sa matansu sai dai haƙuri, amma ga wanda ya tashi ya nemi magani ana samun sassauci. In har za ka tashi ka nemi magani ba za ka to za ka samu sassauci na rashin miƙewar na matsalar inzalin. Matsalar auratayya in ya zamto magana mata da miji ba daɗi, ba ta juruwa. Haka zalika suna da bambancin sha'awa ko yanayin jima'i, domin ƙila shi akwai yanayin kwanciyar da ke sa shi saurin kawowa yayin mace. Matuƙar in mace tana canza yanayin kwanciyarta, wata kuma wulaƙanci yakan sa shi ta yi irin wannan kwanciyar saboda ta san da ya yi ya kawo. Musamman in tana kuka da zafi yayin saduwa da saduwa, ko kuma in kai kana fama da ciwon ƙirji ko ciwon kai a duk lokacin da ka zo jima'i, don haka kana fargabar kar ka yanke jiki ka faɗi ko ka mutu. To hakan ma yakan sa namiji saurin kawowa a tattare da shi. Ya kamata idan har ka samu kanka a cikin matsanancin hali, baka gabanka ba iya tashi, ya kamata ka nemi magani. Kar ka ɓoye cuta, in ka ɓoye ta ita za ta bayyana ka, don haka ka gaggauta neman magani.
Za ka iya zuwa asibiti kai musu bayanin abin da yake damunka, ko kuma ka ci gaba da bibiyan mu a cikin shafukanmu, muna ba da magungunan da za su yi magani daidai da lalurarka. Allah ya sa mu dace.